Shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana.
Kulle gidan fa nake, gane nan zuwa yanzun nan. Dan girman Allah ku jira ni, duk kun kiɗa manu wallahi. Subhanallahi, ba dai jinin bane. La ilaha illallah, ga nan zuwa asibitin. Leda 7. Ga nan. Ina na samu jini. Leda 7, inna lillahi. Kai! Kai!
Gani ba ne wallahi.
To me kake kalla? Me wa aka ce ma me ce wa ya ce ma kai ne dama?
A daman ba ɗan sanda ba ne.
Baka da gaskiya kenan.
Wallahi to ba ni ba ne, na zaci ni ne wallahi, ashe ba ni ba ne.
Ba kai ba ne me?
Wanda aka biyo ɗin mana.
Me kake ta kalla?
Na tsaya ina ta nazari ne wallahi.
A sama ko a robar?
A'a, ina ka gani na kallon sama mana dalla. Kai ba ga abin da nake gani ba ne.
To me ka gani a bishiyar?
Gaba ɗaya tun ɗazu ina nazarin wannan wayan wutar lantarki ne.
Kai amma bebiya ce ta yaye ka ko? Ina lantarki a nan? Bishiya ce lantarki?
Ga waya dalla ya shiga ciki dala.
To wane nazari kake a kai?
Kai in banda donkey of Aladenia Nation ba. Ba an ce idan wutar lantarki ya ja mutum yana janye jinin jikin shi ba?
Wannan
Har mutum yana iya mutuwa.
Wannan haka.
To ai shine nake thinking of reasoning of tunani ne.
To ina jin ka. Bari ni ma ko zan ƙaru da kai.
Idan wutar lantarki ya ja mutum ba yana tsotse jinin jikin mutum ba?
Eh, wannan haka yake, gaskiya ne.
Har mutum yana iya mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
To idan wutar lantarki ya ja jinin mutum, jinin yana tsayawa a transformer ne ko yana tafiya NEPA office?
A ka yi tunani mai kyau fa. Yanzu so kake ka sani ko kuma nazarin kake ta yi kana tunanin ina abin yake?
Ana nazari dan a sani ne ai.
Idan wuta ta ja mutum, ina nufin wuta in ta lantarke mutum.
Eh.
Kana da ɗan uwa asibiti wanda bai da lafiya?
A'a.
To za ka fi fahimtar zance na.
To.
Idan wuta ta lantarke mutum,
Eh.
akwai wata rijista da ake a asibiti. Kuntumfur sunan rijistar. Ƙwarai kuwa. Wannan rijistar idan aka yi maka ita, in kana ɗan uwa asibiti wuta ta lantarke mutum, ba tana tsotse masa jininsa ba?
Eh.
To jinin kawai tafiya yake asibitin. Kaga ana cewa a kawo jini, a kawo jini, ba lafiya. To wannan jinin kawai sai ga an taimaka mutum. Kaga ashe ta lantarke mutum ma taimako ne.
Kuma sai asibiti.
Ƙwarai kuwa.
Am wallahi. Wato ɗaya ya mutu ɗaya ya tashi kenan.
Ƙwarai. Kana da basira fa.
Don Allah rufa mana asiri.
A tsaya. Ai dole ya kamata in ƙaru da kai. Ni yanzu ina da wani ɗan uwa. Yanzu haka gurinsa zan je asibiti bai da lafiya. Kuma jini aka ce yanzu in bayar. Kuma ka gani bana da lafiya. Sannan ni ban yi wannan nazarin da kai ba. Ban kuma yi wannan tunanin da ka kawo ba. Don haka taimaka min za ka yi. Mu je in ɗora ka akan lantarkin nan ta lantarke ka, jini ya tafi asibiti, ka gama ma sai na je ba kenan. Cikin sauƙi.
Na Allah ka yi haƙuri.
Kai ka mutu, ɗan uwa na rayu.
Dan Allah ka yi Wallahi dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ka taimaka min. Wallahi ka taimaka min.
Zan baka dumame.